Sanda da tsaro.
What we require from members of the public is
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba. Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma. Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai, ba za su iya shiga a dama da su ba. Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito. Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya. Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma. Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi. Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Policing will be very effective.
The next suspect we have here is Abubakar Zubairu, about 19 years old, male of Metumbi Minna. He got himself involved in a case of criminal conspiracy and armed robbery, attacked a shop, a shop attendant, and robbed the person of about 22,000 naira. And also, in the course of that, stabbed the person to injured. We were able to rescue the person, taken to the hospital. He's under treatment, and that is why he's here to see.
Kuɗi muka ɗauka 22,000. Shikenan, sai ina fitowa sai mai shagon ya riƙe ni, sai na buga mai wuƙa.
I was arrested for being in possession of locally made rifle with about five live ammunition, and that is why he's with us.
Ina aikin zinari, na ga bindiga, na ɗauko zan kawo ma hukuma, sai aka kama ni.
We also have Mohammed Baba, about 44 years of age, from Madala area in Minna. He's involved in criminal conspiracy, personification. He turned himself to a zonal officer of civil defense and defrauded members of the public, unsuspecting members of the public, to the tune of about more than 5 million naira in the name of getting employment for them. And the officers attached to SARS were able to get in touch with him, and that is why he's here with us.
Actually, I discussed with some candidates in respect of employment of appointment letter. Meanwhile, I gave them the course and they said they cannot be able to wait. The time I gave it to them, they said they cannot be patient to that time. They now took matter to the authority and police that the issues to be, their money should be refunded back to us. They cannot be able to see the appointment letter. That is why I'm here.
In the same vein, we have one Mrs. Adura Didi, female, age about 39 years, of Rafin Sanyi area of Suleja. She was arrested in possession of about 750 live cartridges. She actually called herself a businesswoman, and she claimed to have gone to buy slippers who was in a sack. It was gathered in a sack, and at the end of the day, in the process of that, we searched the bags and we discover 750 live cartridges, and that is why the SARS men were able to apprehend and bring her to custody.
Na one of my friend, na just na all of us dey for the same meeting, Igbo meeting. He call me on Sunday, say make I help am come carry load wey dem dey do offload for IBB market. I tell am say why you no wan go? He say he no wan go there. I tell am say wetin dey there? He say na slippers. As I reach there, I ask the people wey dey do offload there, say I wan carry slippers. Dem check, dem say make I check. I check there, I no see. The bag wey dem show me, I tell am say no, no be this bag. He say na Ghana Must Go. He say another motor dey for road dey come. If the motor come, dem go call me. Say where my number? I give dem my number. He say dem go call me. That on Sunday, e reach around kind 8 o'clock, dem call me, say make I come carry the load. I tell am say no, night don come. I no go fit come outside. I call the person wey send me, Stanley Udog. Tell am say dem call me, say the motor don come. He say make I go. Tell am say I no go go carry slippers this night. Na on Monday I go carry am. As I reach there, I tell dem say where the slippers? They say dem dey come. E get one motor, one J5 wey park by side there. He say na the driver never do offload. I tell am say driver never do offload. Begin dey call me, say make I come carry am around kind 8. He say driver say e dey weak, e never do offload. Say make I sit down. I sit down there, dey wait. I don sit down there, tell am say, ah, ah, I go go market today o.
Wuse Market. He say make I wait, the driver dey come. Na there I sit down, police people come, say make I enter motor. I enter motor. I say na for where dem wan carry me go? He say na A Division. As e reach A Division there, he say make I check this bag wey dey there. Na my own. I check am. I tell am say the person wey send me name no dey there, na Hausa name dey there. No be the phone number dey there. E say okay, make a DPO come. DPO don come. He say this slippers. I tell am say no be me get am, make I call the person. Say na which bag e dey? He say na Ghana Must Go. I tell am say na the bag wey dem show me there, no be your number dey there and no be your name dey there. He say to make I come outside there. I tell am say I dey come outside, the police hold me there. Dem no gree make I come outside. As e dey there, e come call court papers, dem come. He say make I say na this thing in my bag. I tell am say no be my bag. The person wey send me say no be own. As me and dem dey there dey talk before dem come open am, dem come pour am for ground. Small slippers dey there with cartridge wey dey there.
There is another suspect by name Mohammed Eliasu, about 16 years of age, from Mashegu Local Government Area. Actually, Mohammed Eliasu with one Umar went to the farm together, and while they were in the farm, Umar went to ease himself and left his hoe. While coming back, he discovered that Muhammad was using his hoe. So in the process of collecting the hoe back from Muhammad, a kind of a disagreement and a misunderstanding ensued between them. In the process, they started fighting, and along the line, he used the hoe to hit the late Umar, and that is why he's here with us.
To muna noma na da wani ƙanina, sai ya je bayan gari, sai na dawo hawa je ina, sai na kama kuya, ko da dawo na kama kuya, sai ya ce in ba shi hawa sai na ce ya hankuri in kai, sai ya ce a'a, sai ɗaya ya hizgi hawa, ko da na hizgo sai na kwaɓe shi irin nan ya faɗi, an kai asibiti, ko da ana zuwa asibiti sai ya rasu.
Also with me is Okechukwu Michael, male, 23 years of age, from Lambata area, Gurara Local Government. His own case also involved in, he got himself involved in culpable homicide case. It was discovered that he had a neighbor by name Christiana, and eventually the so-called boyfriend of Christiana came to the compound and found the same Christiana in Okechukwu's room, in a kind of a compromised condition. This caused a kind of fight between them, and at the end of the day, he used a knife to stab the so-called boyfriend, and that is why he's here with us.
I have an issue with my friend and also brother to me. When I'm in my house with Christiana, then he met us together. He met us, me and my Christiana together inside my room. Then, as he came into my room, he began to quarrel with us. That he start to insulting the Christiana first. And by then, they are starting raising their voice, and I walk him away. Then the Christiana now start begging me that I should not vex. That is the part of his life that she has been telling me. I said, no problem. Then he now came into my room again. And I start shouting, trying to beat Christiana. And I stand up, walk him away. The second, I order everybody to move away from my room. And as we come outside, and I start talking to him that he just insulting for no reason. Then from there, we are now having an exchange of words. He now come to me and start beating me. So along the process, and I managed to escape, then rushing into my room, then bring a knife, then and chase him, then stab him.
We also have another suspect by name Hamisu Hassan, male of Rafin Gora, Mashegu Local Government, who claimed to be 40 years old, and unfortunately he was arrested in connection with a rape case, having sexually assaulted a 9-year-old minor. Let's hear from him.
Ya ce ƙaddarori ne Allah gitto min. Saboda daga siyan wara ne, ta naira 100 sai na ba ta 500. Ta ce man ba ta da canji. Sai ta ba da jaka, ta ce to za ta kawo min jaka. Sai ta wuce ba ta kawo min jaka ba. Da muka haɗu sai na ce mata, to ke ina jaka ta? Ta ce ita ba ta da jaka sai dai abin kuɗi. Ta ce mene ne abin kuɗi? Ta ce mai gindin ta abin kuɗi. Bayan gida haka wani inda aka wanka. To nan da muka yi ita.
Nan ne ka kai ta?
Eh?
Ka kai ta wurin?
Wai ni?
Ina ne ka kai ta?
Yarinyar?
Eh.
Ita ta kai kanta. Saboda ta riga ni ma shiga wurin.
To.
Sannan ni na shiga.
To, zina ɗaya ta ban kai da ita. Zina ce ban kai da ta, ranka daɗe.
Yarinyar shekaranta nawa?
Ni wai ko yarinya?
Yarinyar.
To, ko ta kai 10? Ko za ta kai 10? Ina za ta kai 10. Yara ina da ƙanana. Ƙanana ne.
Guda nawa?
Da mata ne.
Guda nawa?
Guda huɗu ne. To, ni dai gaskiya wangana. To, yallaɓai, ni dai wanga dai aka gama ni. Gaskiya ban daɗe ina yi ba domin Allah. Gaskiya ban wuce uku ba. Gaskiya suna za su kai 10 10 fa.
And the last suspect, but not the least, Abdulkarim Mohammed, about 27 years old, male of Farida Sabon Gari Minna, who was also arrested in connection to a rape case of about 15-year-old girl.
Wanda ya kawo ni, yarinya ina neman ta, budurwa ne, sai muka haɗu da ita, muka haɗu da ita a lungu. Mun zauna muna taɗi da ita, sai na ja ta a lungu, sai na amfani da ita. Sai ƙawarta ta ce kai ƙara wajen 'yan banga, bayan na amfani da ita na yi raping ɗinta. Abin da ya kawo ni kenan.
To, alhamdulillah, a nan Niger State mun yi identifying wasu ƙananan hukumomi waɗanda suke da ɗan matsaloli kamar su ta'addanci da satan shanu. Saboda haka muka yi deploying mutanen su Operation Puff Adder, muka kai su ta wannan area. Guraren nan sun haɗa da Magama, Rijau, New Bussa, Rafi, Shiroro da Munya. Waɗannan gurare mun ɗan samu matsaloli na satan shanu da wasu miyagun ayyuka waɗanda 'yan ta'adda suke yi mana. To, an kai su kuma alhamdulillahi suna curtailing, suna hana ayyukan nan. Sai dai ko in za su fake inda babu idon jami'an tsaro, ba su ga kowa ba, sai su ɗan sari ka noƙe. So saboda haka sai muka yi nazari, muka ga cewa suna ta ƙoƙarin su ƙirƙiro camp, wato kamar mazauna a wuraren. Tunda mostly ƙauyukan nan ko garuruwan nan da na lissafa suna Kaduna, Zamfara, Birnin Kebbi. Don duk garuruwan nan suna kan boundary ɗin Niger ne da waɗannan guri. Dalilin shi ne Niger wani irin babban jiha ne wanda yake yana da girman kashi 1 bisa 10 na faɗin Najeriya. So suna striking mu daga makwabtan jihohi ne. Sai aka kai waɗannan mutane a ta gurin su 'yan Puff Adder. Ya kasance all this, duka waɗannan gurare akwai ruwa wanda in damuna ta yi ba su iya crossing. So sai bana su suna son su shigo Niger su zauna su kafa camp. Mu kuma nazarinmu ya gaya mana cewa tun da bara, daminan bara, ba su samu sukunin haurowa su zo su zauna suna attacking mutane anyhow ba. Muka taso mu ma da shiri irin namu. Da dan kwamishinan 'yan sanda aka tsara na jihar Niger, Alhaji Adamu Usman, muka tsara mu ma namu deployment a kan Puff Adder kenan. Puff Adder yana nan, yana kuma aiki. Sai kuma aka ƙara wani da farko a area Rijau, kamfanin, I mean, Bangi, Kamfanin Bobi da Kasuwan Garba. Muka tura mutane, mostly mobile police ne wanda aka taimaka mana daga Abuja, Force Headquarters kenan, suka taimaka mana da 'yan sandan mobile masu yawa. Na tabbatar za su kai kusan 100 wanda aka bamu, muka yi deploying a waɗannan gurare saboda mu ƙara jaddada tsaro a areas nan. Bayan haka sai muka ce to, wannan da farko muna da cattle ranch da state government take so ta yi. Ba saboda haka muka kai su gurin nan saboda mun san 'yan ta'adda mostly attention ɗinsu kan shanu ne, inda shanu yake suke zuwa. So muka yi deploying waɗannan su yi preventing attacks a kan wannan cattle ranch. Muka sake muka duba cewa to, ana operation a Zamfara, and the most likely place da za su gudu su shiga shine Niger, wanda yake suna da akwai daji da za su taso tun daga Zamfara su shigo jihar Niger hankali kwance ta cikin wannan daji. To sai muka kirkiro wani operation clearance, operation shara na 'yan ta'adda. Shi kuma mun je mun kai mutane mun zuzzuba a gurin. A waɗannan area Magama, Rijau, aikin nan yana farawa. Alhamdulillah, ranar da muka fara aiki a gurin nan mun kama mutum biyu da bindiga AK-47 Da ammunitions kusan 211. A cikin mutanen nan akwai wanda bai yi kama da irinmu ba, kamar ya zo ne daga wata guri ko wani ƙasa ko wani guri za mu ci. Saboda haka sai operation ya ci gaba. Zumar da muka yi plan ɗinmu na farko shine operation nan ya yi sati 2, amma ganin yanayin nasarorinmu da suke zuwa sai muka extending operation.
A gaskiya kan an samu ci gaba sosai, saboda yanzu za ga mutum ya aikata laifi, ya yi amfani da kwamfuta. To mu kuma za mu yi ƙoƙarin yadda za mu yi tracking mu gano ainihin wanda ya laifin. Kamar misali yanzu wani yana iya amfani da lamban shi ya kira wani irin kamar ya ce zai kashe shi ko ya ce zai sace shi. To muna iya amfani da wannan lamba ɗin mu gano ina yake, aje a kamo shi. Yanzu akwai na'ura da ake ce ma tracking system. A mun samu ɓangare na ainihin masu satan mutane na farko kenan, waɗanda za su irin communicating, su kira wanda suke son su sata, sai su zo su sace shi, mu yi tracking number mu kama mutumin. Eh, shine kaga aiki ne mai haɗari sosai, saboda wanda zai yi laifi kai za ka je ka tunkare shi ka ce za ka kama shi, dole sai ka yi amfani da dabaru kafin ma ka same shi. Don haka waɗanda suke aiki tare da ni a nan muna fuskantar irin wannan ƙalubalen sosai ga mutane.
Of recent, the issue of kidnapping, we started witnessing an upsurge in kidnapping.
A 'yan lokutan nan matsala ta garkuwa da mutane domin neman fansa ta fara hauhawa.
Because of the type of CP we have on ground, we normally have interaction with us, especially me being the OC anti-kidnapping.
Amma saboda yanayin jagorancin da muke da shi na wannan kwamishinan 'yan sanda wanda yake saurarar mu tare da zama da mu, mun fidda tsari na musamman wanda muka ajiye jami'anmu a wurare kamar su Shiroro, Rafi, Maringa da wasu lokutan a Nasko, inda ake samun wato wannan matsalolin.
We have put a lot of measures in place. Area like Shiroro, Rafi, Mariga, and sometime in Nasko, we used to experience kidnapping.
Zancen da muke a yanzu, akwai wani aiki na musamman da ake gudanarwa kan ire-iren waɗannan ɓata gari a waɗannan gurare da na lissafa muku.
As I speak with you presently, there's an ongoing operation that is on now in this area that I've just mentioned. Just returned with some of the suspects arrested not quite 2 days back.
Kwana 2 ma da suka shige, mun kama mutum biyu daga cikin waɗanda ake zargi da irin waɗannan harka ta garkuwa da mutane.
The issue of kidnapping is not all that much as it's being speculated because of the strategies we put in place.
Wannan lamari na garkuwa da mutane ba kamar yadda ake yaɗa shi ba ne. Tsarin da muka ɗauka na dirar musu ne. Mun cafke kuma tare da gurfanar da su a gaban kotu.
We'll be on them. We have arrested a lot of them, and a lot of them have been prosecuted.
Idan kun ƙulla kotuna za ku tabbatar da hakan. Muna aiki tare sosai da al'ummar da yankunan ya shafa domin magance lamarin.
If it's something that we can get the record from the court, the court will testify to that. We are working assiduously with the member of the affected community and a relevant stakeholder.
Da muka je mu huɗu, bindiga guda gare mu mai batir shidda. Lokacin da muka je ba ta da batiri ko guda. Mun ka tada shi nan ogan mai shirya da shi miliyan 3. Bayan nan sai aka dawo 700,000. Jiya da mun ka zo tahowa, wannan sai ya ɗauko mu. Da wannan ya ɗauko mu ya kai mu wurin da za a anshi kuɗi ya koma gida. Shi ne nan sai suka je suka yi sa'a suka kama ni ne, sauran kuma sun ka gudu.
Eh, ɓarayi sun zo man daren Alhamis ƙarhe 1, suka ce in tashi su je da ni. Ni ce to, daga baya suka ce ba za su je da ni ba, za su je da yarana. Ni ce musu to nawa zan ba su? Suka ce miliyan 3 zan ba su.
An kama ni a cikin jeji.
Wani jeji?
Jeji wanda ya shafi nan mun baro yankin mu.
Eh.
Mun ji cewa sun yi wannan yankin.
Eh.
Mun zo kuma ba mu same su ba. A komawar mu ni ban san ba mu san hanya ba.
To. Eh.
Sun yi gaba suka bani da ni da wannan.
Wane ne suka yi gaba?
Su Siyalo da shauran waɗanda muke tare da su.
Okay. Da me lokacin da za ku zo da wani me kuka yi, wani me kuka bi kuka zo, mashin ko mota ko a ƙafa?
Mun zo mun taho a mashin, sannan muka bar mashinan mu saboda mutanen gari kar su tsamma mutum ya tsammani cewa ko kai za mu je ko menene. Shi ya sa muka baro mashin tun a cikin daji muka taho a ƙar.
To. Okay, kuka bar mashin naku a cikin daji, kuka tafi a ƙasa.
Eh. Mm.
Okay, ku je ku kama ɓarayi.
Na.
Okay. Wa ya gayyace ku cewa akwai ɓarayi a wurin?
Wane?
Inda kuka je kama ɓarayin, wa ya gaya muku akwai ɓarayi a wurin?
Wallahi wannan abu ne wanda ya shafe su su.
Su wane ne?
Su waɗanda suke riƙe da jagororin mu suke.
Okay, su ne suka san inda ɓarayin suke.
Eh, hatta ita kanta bindiga ba za a baka ita ba haka.
Eh. Ana kuna da bindiga na da bindiga kuke yanzu kuke?
Yauwa, suna da bindigu AK.
Wani irin bindiga? Okay, guda nawa kuke da shi?
Suna da, yanzu ni lokacin da za a fito an ban ɗaya.
Okay, ina yake?
Eh?
Ina naka yake?
Suna can.
Ina?
Can alal misali labarin na guntsire ma daga can lokacin da muka koma muka samu ɗimuwa a kan hanya. To mun rasa yadda za mu yi, sai muka samu muka tona wuri da irin jakin namu na ruwa saboda in ruwa ya tashi. Muka sa a ciki muka binne. Muna tafiya sai muka ji kukan zakara a cikin wani ƙauye haka. Sai muka ce a to, na ce ni alhamdulillahi shi wannan duk da dai ina ɗan gwaranta masa muka tsaya. Muka tsaya nake cewa bari mu bari sai idan mun yi sallah da asuba zan yi sallama ga waɗanda suke wannan garin. Gari ne irin ƙaramin gari haka. To bacin haka ta faru mun je mun same su mun faɗa musu ga mu gaskiya mun yi ɗimuwa ne kaza kaza. To gaskiya su ba su wata wata ba sai suka ɗauke mu suka kai mu gurbin wanda yake za a iya cewa dagaci ne ko wallahu alam. Suka ɗauke mu dai garin da ya fi nasu suka kai mu nan. Nan kuma aka ce mu je station. Da muka je station shine kuma daga baya su waɗannan mutanen garin sun fita abin da ya shafi harkokinsu na noma. Sai suka ga wannan abu da muka binne. Sai suka ɗauko. Na yi mamakin da aka ce suka ɗauko iya wannan ba tare da jubobinmu ba. Ai slashi.
Me slashi?
Bindiga.
Sorry. Ka ce da kuna haɗe da Boko Haram kamar yadda suka faɗa muku. Amma yanzu kun rabu. Sai su suka yi nasu. Saboda su suna kashe musulmai suna sa musu bom. Ku sai sa kuka yi naku. Shi Yellow ɗin da yake shugabanku ya taɓa yi muku wa'azi kamar yadda kai kuke karanta mana ayoyi yanzu?
Sosai sosai.
Oh. Shi Yellow ɗin mutumin ina ne?
Ito kamar yadda na faɗa a baya, wannan abun abu ne wanda yake tafiya da cikin sirri.
Ok, in za a je ɗauko makamai.
Za mu kwana tsakanina da kai. Kullum da kai za mu ke kwana, amma ba ka san kai ni ɗan asalin ina ne ba, kai ma kuma ba ka san kai asalin ni ɗan ina ne ba.
Ba wanda ya san juna haka kuke?
Eh, sai wanda in suka zo irin kamar tare, kamar irin wannan da shi wancan Malam Sale. Ya yi karatu a can Sudan, shi a Sudan yake, a nan suka haɗu.
Sai sa suka san juna tare.
Sun san juna.
Eh, to amma kai da suka ɗauke ka daga nan Najeriya, kai baka ma ko sunan ka ma na ƙwarai kenan ba su sani ba.
Eh. Eh, sai wanda shi ya san asalin sunana.
Waye kenan shi?
Shi alal misali wancan Malam Sale.
Malam Sani ya san sunanka?
Malam Sale shi Boko Shirka Haram ɗin wannan.
Eh.
Ya haɗa ittisali na da shi. Lokacin shi tun kafin ya zo nan suna Sudan. Ya san sunana.
To kai ina ka san shi?
Eh?
Ina ka san shi?
Shi wa?
Shi wanda ya sa su, wanda ya kawo ka cikin su. Ina ka san
Shi Shirka Haram? Shi ne ce a social media. Na ga manufofinsu su ce kaza, su ba su yarda da kaza ba, su suna son kaza, suna son a yi kaza, a kasance abun nan Kur'ani da hadisi su ne suke hukunci a tsakanin mutane, ya kasance ta
So a social media kuka haɗu da shi?
Eh, yauwa.
A Facebook?
Yauwa.
Da Hausa kuke communication ko da Da, okay.
Da Hausa. Ai ba.
Ka iya rubutu da Hausa?
Na iya rubutu da Hausa.
Ka yi karatu?
Eh, na yi secondary.
Okay, wani secondary ka yi?
Na yi secondary Ayo Day.
Okay. Ayo Day Secondary School.
Ranar da ka fara haɗuwa suka gane ga dajin da za ka zo, waye maka jagora zuwa dajin inda suke?
Su a cikinsu ne.
A cikinsu ne, ina ka haɗu da shi tunda kana Legas kai lokacin?
Yawwa, eh.
Ina ka haɗu da shi har ya yi maka jagora ya kai ka wurin?
Directing. Alal misali da suka ce mun tun daga can na hau irin motar, dogon motar nan.
Eh.
To Zaria.
Okay.
Ka sauka a Zaria. Abin da suke ce mun kenan.
Eh.
Na sauka. Sai ka hau motar Gusau. Su ce ka hau motar kaza, ka hau kaza. Idan ka zo gari kaza, ƙaramin kaza, gari kaza. Ka bi ƙaramar hanya kaza. Ka ɗau kaza, ka ɗau kaza. Sai ga muka haɗu da wasu Fulani.
Okay.
Sai suka ce wa'annan Fulani za su taho da kai. Sai suka zo suka ɗauke ni suka kai ni
أقول له.
فهمتك تقول.
نعم.
هو جاء بآية من سورة التوبة.
ما معنى، ما تفسير لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
لا ينهاكم الله ولم يخرجوكم الآية التي جاء بها هو تتحدث عن الكفار الأصليين، الصليبيين.
نعم.
الله سبحانه وتعالى قال: قاتلوهم، يعني أعطوهم ثلاث خيارات، إما يسلموا وإما يسالموا، يعني هدنة، أو يعطي الجزية ويعيش بين المسلمين آمنين.
نعم.
هذا التي ذكرها هو. الله أعلم. والتي ذكرتها أنت تتحدث عن الذين يعيشون معكم لكن لم يقاتلوكم، لم يرفعوا عليكم السيف ولم يخرجوكم من دياركم، أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
نعم. نحن الآن لا في حالة القتال.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Kun ji irin namijin ƙoƙarin da wannan haziƙin shugaba jagora kwamishinan 'yan sanda Adamu Usman ya cimma cikin ƙanƙanin lokaci da yake jagoranta wannan runduma. Haka zalika mun ji irin ƙoƙarin sauran jami'ai ƙwararru a fannoni daban-daban waɗanda suka kama a yaƙin da suke akan masu ɗabi'ar fyaɗe, fashi da makami, garkuwa da mutane da sauran manyan laifuffuka da ake wanzarwa a wannan runduna ta jihar Niger. Akwai lambobi da ita wannan hukuma ta tanadar a koda yaushe idan akwai buƙatar kai wani rahoton gaggawa ko kuma wasu abubuwa da ba a yarda da su ba. Kar ku manta da cewa ɗan sanda abokin kowa ne kuma beli kyauta ne. Haka zalika mu goyi baya kuma tare da ba da haɗin kai ga rundunar 'yan sandan Najeriya ga baki ɗaya bisa ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki Muhammad Abubakar Adamu NPM MNI. Da haka nake cewa a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya ka gare ku, mu haɗa runduna ta gaba insha Allahu. Ma'assalam. Officers, to ma'assalam. Yawwa.
Madakin lafiya Muhammad Adam ne aije, dan sanda da kwazo idan aka so makiran shi sai ya zo, ga aijin da ya zo mu bi shi tsaro a ƙasar mu sai ya zo.
Madakin lafiya Muhammad Adamu ne aije, dan sanda da kwazo idan aka so makiran shi sai ya zo, ga aijin da ya zo mu bi shi tsaro a ƙasar mu sai ya zo insha Allah.
Madakin lafiya Muhammad Adam ne aije, dan sanda da kwazo idan aka so makiran shi sai ya zo, ga aijin da ya zo mu bi shi tsaro a ƙasar mu sai ya zo.
Ɗan sanda ɗauko bindiga in ka iya neman duniya sai kai ta gidaje lahira.
Ɗan sanda ɗauko bindiga zance nai sai.
Mun san wuri na ainihin yin aiki na gari, mun san wuri na ɓata gari. To kaga ashe mun fi su sanin al'ummarmu.
Commissioner salute! Break! Set! Up!
Community policing ta zo a lokacin da ya dace kuma a lokacin da ya kamata ta zo, domin yanayin da ake ciki a ƙasar nan.
A rana guda mun kama masu garkuwa da mutane har guda 39.
I want members of the public to be real assured that we have no problem.
'Yan sanda da tsaro,